Ni da magani, ban da uwa, ban da uba, ban da miji, ban da ɗa, ban taɓa haihuwa ba. Ba ni da sana'a yi, ba ni da ko magani da zan sha ba da shi, ko abu da zan ci ba ni da shi.
Sannu. Allah sauwaƙe. Sannu.
Taɓa haihuwa ba.
To ina mahaifanki?
Inna ta ta rasu, babana ya rasu, sai dan uwana ƙanina shi ke nan, mu biyu ne kawai, kuma shi ma state government yaka aiki, ɗiya ne shidda, shi ma ƙaramin albashi, ƙaramin ma'aikaci ne, shi ma iya da iyalin shi, balle ma ya taimake ni.
Ya kika ji kullum kina zaune a wannan wuri?
Ba daɗi, ina cikin damuwa, sai dai babu yadda zani.
Ya kika idan za ki je kila ke wata lalura?
Ina fita in jan gindi nake yi ko rarrafe, haka nan nake yi. Sai dai in ja gindi ko in rarrafe, haka nan nake yi.
Masu kallon mu, na san duk mai biya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a wata ɗaya da ya wuce ko wata 2, kun ga mun ɗora muku labarin wannan baiwar Allah wadda Allah bai taɓa ba ta haihuwa ba, kuma mahaifanta duk sun rasu, shi kan shi mijinta ya rasu, wanda ta kamu da rashin lahiya wadda ta ƙiba wadda ta mata yawa, wanda sanadiyar haka ba ta ma iya tahiya. Wanda alhamdulillah ganin halin da take ciki, al'ummar da take zanne a cikinsu sun ka labarta mana halin da take ciki, wanda mun ka zo mun ka yi mata bidiyo da sunan al'umma a taimake ta a kai ta asibiti domin ganin cewa an mata magani domin ta dawo ta ci gaba da tafiya kamar yadda kowa ke yi. Wanda alhamdulillahi bayan wannan bidiyo mun ɗora a kafan mu ta Mai Biredi TV, al'umma da dama sun kira mu sun tura tallafin mu su, wanda alhamdulillahi dukkan waɗanda tura tallafin su tun daga mai ₦50, ₦100, 200, 500, ₦1,000, har akwai wani bawan Allah da ya tura ₦50,000, wanda waɗannan kuɗi mun ka haɗa hancin su sun ka kama ₦270,200, waɗanda ga waɗannan kuɗi a kasancewar wannan baiwar Allah dai mun bincika asibitin da za a mata aiki a Kano, an ce kuɗin da za a mata aiki aƙalla za su kai a miliyan 5 da wani abu, wanda ba mu samu kuɗin da za a mata wannan aiki ba, duk da cewa akwai al'umma an turo mata tallafi tun daga ta hannunmu, da kuma wani bawan Allah da turo mata naira miliyan 1, da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, shi ma turo mata naira miliyan 1 domin a taimaka a kai ta asibiti. Wanda alhamdulillahi da waɗannan kuɗi da an ka turo mata a miliyan 2 da kuma wannan kuɗi 270,200 wanda mun ka tara mata, muka ga bari mu kawo mata suwa. Kamar yadda muka sanar cewa dai wannan baiwar Allah tana buƙatar tallafin al'ummar ga duk wanda ya ga wannan bidiyo ko bayan mun ƙara wannan hanyar taimaka mata a buɗe take, zai iya zuwa a nan unguwarsu ta Sabon Gari bayan masallacin Yarbawa. Duk wanda aka ce Hajiya Talatu Mai Doya to ya santa, zai iya haɗa ku da ita domin ku taimake ta domin a samu a kai ta asibiti. A babban fatan mu shine Allah nuna mana ta samu lahiya, ta dawo ta ci gaba da tafiya kamar kowa. Hajiya, ga wannan kuɗi.
Allah shi ba da iko da za a taimaka da taimaka mana ita asibiti don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.